Rayuwarmu. Sai yake cewa to ko za mu samu gida a Kaduna nan, tunda kin ga ban da abun hawa da sauransu. Nake cewa to bari duk ran da na zo Kaduna sai in ciki yan mana. Da na zo Kaduna na a nan hayin na iya layin gidan yana, sai nake tambaya da Allah ko akwai irin gidan da ake badawa aro ɗin nan. Sai aka ce eh, ana samu. Sai aka yi magana, wani gida aka ba mu kango haka, muna zaune mu biyu da wata mata a ciki. Muna ta manejin rayuwar mu. To makociyar mu ana ce mata Maman Naja, tana abinci. To za mu tashi ƙarfe 3n dare, 2, 1, za mu fara mata aiki har gari ya waye. To nan ina tara kuɗi, na tara 55,000, ya je sai mashin haka yana ta aiki da sauransu. Muna dai ta manejin rayuwa.
Kika tara kuɗi ya sai mashin?
Eh.
Na kanshi?
Eh, 55,000. To muna ta manejin rayuwar mu, in an kore mu a wannan kangon mu koma wani, in an kore mu mu koma wani. To na zo.
Kuma kina da gidan iyayenki a garin nan?
Da gidan iyayena a hayin banki.
Kika zaɓi ki zauna da shi a haka?
Eh.
Kuma shi ma yana kyautata miki?
Sosai gaskiya. Dan mama mu har yau tana kuka akan rashin shi, take cewa bata taɓa samun sarki kamar shi mai wanda yake mutunta ta da daraja ta ba. Har yau tana kuka.
Oh Allah.
To muna tare da shi wata 2, 3, zai ce shi fa gaskiya yana tunanin gida, yana so in ya samu mashin ɗin da zai koma Kubau zai bi su ya je ya ga yan uwa. Sai ya je ya gaishe su ya dawo, ya je ya gaishe su dawo. To wani lokacin ma yake ce min yana tunanin gida gaskiya, in ya samu mashin ɗin abokin shi da zai koma gida zai bi shi. Nake cewa to shikenan. Sai ya samu mashin, sai ya zo ya saka kayan shi a leda sai ya tafi. Nace to Allah ya tsare, ya tafi. Da ya tafi kwana sati ɗaya cikin na biyu mun yi waya da shi da ana kaman yau kenan ta wayan abokin shi Hari, saboda shi biya bai riƙe waya, ce ni saboda karau karau ina riƙe waya ma yarwa zan yi. To amma yana yawo da namba na a fefa, duk wanda ya samu zai ce ga namba, kira min Hadiza mu gaisa. To ya yi mun yi waya da shi kamar yau, sai washe gari guraren ƙarfe 10 na safe sai Harisun ya kira ni kenan. Sai nake ce matan gidanmu waye ga Malam Ya'u ya kira, da waye da waye yake so su yi magana. Sai wata makociya ta Aisha ta ce ita ma za ta yi magana da shi. Ina ɗaga sai na ji muryan Haris, sai nake muka gaisa. Sai nake cewa ina Malam Ya'u? Sai yake cewa, sai ya shiru. Na ƙara tambayan shi ina Malam Ya'u, ba kwa tare ne? Sai yake cewa ai Malam Ya'u Allah ya mai rasuwa. Yake cewa na irin Malam Ya'u Allah ya mai rasuwa, bai da lafiya ne? Sai ce a wallahi jiya ma suna tare har su sha shayi ya biya, tun da shi bai da shi, amma duk ƙoƙarin shi in ya samu ya amfa ya ci ya kuma ba mana kusa da shi, shi ba burin shi ya tara abin duniya ba. Nake cewa wani irin ya rasu, bai da lafiya ne? Ya ce a'a. Nake wai sun yi lodin mota a J5 za su kai kaya Haɗeja. Sun tafi, har ya ci abinci ma na dare a yamma a cikin gida, yi wanka shi sa kayan shi a leda suka tafi. Wai ƙarfe 3n dare suna cikin tafiya har an kai wani ƙauye a yanda ake ban labari, sai ya ce ma Alhaji, Alhaji a tsaya a yi sallan magariba da isha. Ya ce to, aka tsaya aka yi, suka ƙara wucewa. Ƙarfe 3n dare sai direban sai ya tsaya, sai ya ɗaga waya ya kira yayan shi, yayan mijina, ana ce mai.